Firaminista a ci gaba da ziyarar da yake ci gaba yi a nan ƙasar China. An tarbe shi kuma yayin da yake jawabi shi da suke tattauna shi da babban magatakarda na ƙasar China. Kuma ya kai ziyara ga kamfanin nan, babban kamfanin nan da ke jamhuriyar Nijar mai haƙar ma'adanai a nan, mai haƙar ma'adanai da man fetur na ƙasar China. Ya kai ziyara a can kamfanin shi inda yake nan China, babban birnin China Beijing, da ma sauran ziyarce-ziyarcen da suke yayin da suka karrama shi, suka ba shi lambar yabo. Wannan abun alfahari ne da ma duka jamhuriyar Nijar dangance da ƙarfafa dangantakar da suke yi tsakaninsu da ƙasar China. Kuma yayin da aka yi taro a ranar jiya, ƙasar China ta ce za ta cire harajin da take baiwa, harajin da 'yan kasuwa suke baiwa ƙasar China masu siyo kaya daga ƙasar China. Amma muna sa ran muna cikin ƙasashen da za a cire ma wanga haraji. Yayin da aka karrama Premier Minister, kun ga dai yayin da aka karrama Premier Minister, to wannan abun alfahari ne ga duk wani ɗan Nijar dangance da ƙara dangantaka da suke yi da ƙasar China. Yayin da suka yi babban taro a nan tare da babban kamfanin nan mai haƙar ma'adinai a nan jamhuriyar Nijar. To domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun sake, kuna samun alamar like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun sake bidiyo. Kuna tare da tashar nan taku mai farin jini, Ƙasar Mu TV. Yayin da suke jawabi da shi da babban mai kamfanin na ƙasar Nijar wanda yake China, inda suka karrama Premier Minister kuma sun ba shi kyaututtuka da fure da ma sauransu, kuma da ƙara dangantaka da hulɗa, inda suka ce kamfanin nan yana aiki a jamhuriyar Nijar tun 2003 har zuwa ke yanzu 2024, kuma ba a taɓa samun wata matsala. Wannan abin alfahari ne ga ƙasar mu, mu daman ba musamman da wata matsala da wata tashin tashina. Amma face matsala ce, matsala an same ta guda ce cikin shekarar gashi ne da aka yi kudeta a liƙe mana iyaka tsakaninmu da Benin, da aka tsaida mai, kuma yanzu yana tafiya, alhamdulillah.